Ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 27 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, da shi ya daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a satin da ya wuce malam ya biya mana wasu ayoyi, muna bayani a cikin su, lokaci ya sha kanmu, da haka za mu maimaita waɗannan ayoyin mu ƙarasa karatunsu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fatan mu Ubangiji ya ba mu ikon biya daidai da kuma aiki da abin da muke sauraro. Za mu tashi daga inda Allah yake cewa wa ibadur Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka kunna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na'am.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, da kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, waɗanda suke tafiya a ƙasa haunan. Fudail bin Iyad yake cewa bi sakinatin wa waqar, suna tafiya da natsuwa da kuma dattaku. Shine idza khataba wa idza khatabahumul jahilun, yayin da jahilai waɗanda ba su fahimce su ba suka yi musu mukataba, suka yi magana da su, kalu sai su ce da su salaman, aminci ya tabbata gare ku. A luga na larabci idan aka ce ibad ya kasu gida biyu, akan ce ibad jam'i ne na al'abdu, bawa kenan. Sannan akan ce abid, wanda shi kuma wannan jam'i ne na abd. Ma'ana idan aka ce ibad ubudiyya kenan, akan ce ibad jam'u abid, jam'i ne na al'abid. Amma idan aka ce abid jam'i ne na kuma abd. To a nan sai Allah ya ce ibad, ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, ma'ana an siffanta su da bauta. Wanda a larabci na alkur'ani ubudiyya malamai sun kasa ta gida uku ne. Akwai ubudiyya amma, akwai ubudiyya khassa, akwai ubudiyatun bishari'i. Akan ce ubudiyya amma ana nufin dukkanin bayi bayi na Allah suke baki ɗaya. In kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum addan. Kowa bawa yake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akan ce al'ubudiyya wacce take khassa, kamar yadda Allah ya faɗi a nan, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin wurare daban-daban cikin Alkur'ani, wadhkur abdana wadhkur ibadana alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi wa annahu lamma qama abdullahi subhanalladhi asra bi abdihi. Duk waɗannan ubudiyya ce khassa. Sannan akan ce al'abd ana nufin bawa ta fannin shari'a. Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, yau ai kaga duk waɗanda aka kama a wannan wuri waɗanda ba musulmi ba ana irga su ne a matsayin bayi, da haka ana ce musu bayi. Ubangiji ya ce wa ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama. Wannan idafa da ke nan wajen suka ce idafa ce takhsisiyya wa tafdiliyya. Ubangiji ya keɓance su ce su bayin Allah mai rahama ne, sannan kuma su ɗin bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan bayin da Allah yake magana nan sun sha bamban da sauran bayi waɗanda ba irinsu Allah yake ambato a wannan wurin ba. Ubangiji ya ce allazina yamshuna alal ardi, su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan. Lafazin haun yayi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ahbib habibaka haunan ma asa ay yakuna baghidaka yawman ma. Ka so masoyinka kaɗan kaɗan, domin a kwana tashi wata rana zai iya zamtowa maƙi gare ka. Wa abghid baghidaka haunan ma asa ay yakuna habibaka haunan ma. Haka wani hadisi manzon Allah yana cewa almu'minuna hayyinuna layyinuna, ma'ana alhayyin yana nufin haka din.
Ubangiji ya ce yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana, qalu salaman, sai su ce aminci ya tabbata gare ku, bilisanil hal ko kuma bilisanil maqal, ma'ana su ce musu salaman, salamun, aminci ya tabbata gare ku. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Ba mu bin jahilai, dan haka salam. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce da mahaifin shi, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, qalu salama. Ubangiji subhanahu wataala ya jingina wannan ga bayinsa waɗanda suke masu yin da'a gare shi. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin su. Ya tabbata hadisi Abdullahi dan Abbas yana cewa sur'atul mu'minin fi mashihi tadhhabu baha'uhu. Idan mutum yana tafiya in mummuni ne sai ya zamto yana sauri lokacin da yake tafiya, wannan din yana rage masa kwarjini. Ya kamata mummuni in zai yi tafiya ya tafiya tsakanin sauri da kuma bi a hankali, ma'ana tsaka-tsaki kenan, baina zalika. A nan wajen Allah ya ce ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama kenan. Sauran bayi waɗanda Allah ya bai siffanta su da sifofi da ke nan wajen ba, su bayin wane ne? Kaga su ma bayin Allah ne ko? Kamar yadda Allah ya faɗi wata aya yana cewa wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Kaga waɗannan bayi ne na Allah su ma, amma kuma ga su an same su akan bata a gaban Allah a filin alkiyama. Wani daga cikin magabata ya ce aljahiluna da aka faɗi a nan wajen iza khatabahumul jahilun, ya ce su ne as-sufaha alladhina la yazinuna al-kalam, su ne waɗanda ba su auna magana lokacin da za su yi ta, duk abin da ya zo musu kawai faɗi suke, su ne ake nufi da jahilai a wannan ayar. Kamar yadda wani wai yake cewa wai iza nataqa as-safihu fala tujibhu, idan wawa yayi maka magana to kaka bashi amsa, fa khairun min ijabatihi sukutu, abin da yafi maka alkhairi lokacin da wawa ya ma magana shine kai shiru, kada ka bashi amsa. Fa in kallamtahu farrajta anhu, idan wawa ya ma magana sai ka bashi amsa, ka mai magana, yau ai ka bashi amsa kenan. Ai yake cewa wa in khallaitahu kabadan ya mutu, amma idan ka rabu da shi wawa ne shi ya ma magana sai kai shiru, ya sake yi, ya sake yi, kai shiru, ka bar shi da abin shi, wannan bakin cikin ya fi damun shi sai ya kashe shi wannan ɗin. Amma kuma wannan ba yana nufin bayan Allah mai rahama ɗin nan da aka ambata a nan ba yana nufi duk wanda ya taso ya takalo su ya taɓa su ya a ba haka ake nufi ba. Kamar yadda wani yake cewa wai ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina, kada ɗaya daga cikin ku ya mana wauta dan ya ga mu bayan Allah ne muna tafiya shiru shiru ba ma tankawa mutane, a'a an fa aka taɓo mu, mu ma fa mun iya wauta, za mu yi fiye da yadda masu wauta suke yi. Ubangiji ya ce wallazina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke kwana dare, shine albaituta. Mutum idan dare ya riske shi shine ake cewa bata, kamar a ce ya tsaya yana ibada ko kuma bai tsaya yana ibada ba, a riskan dare shi ake ce ma albaituta. Alladhina yabituna li rabbihim sujjadan, suna masu yin sujada wa qiyaman da kuma tsayuwa. Ana an ambaci sifofi guda biyu na bayan Allah masu sallah. Suna yin sallah, a lokacin da suke sallah sai aka ambaci wasu daga cikin gabbai ko rukunai na sallah guda biyu, yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. A nan wajen ya kamata kai tambaya, me yasa aka fara cewa sujjadan sannan aka ce qiyaman? Ai ya kamata a ce wallazina yabituna li rabbihim qiyaman wa sujjadan, saboda labudda laka an taquma qa'iman qabla an tasjud, sai ka yi tsayuwa kafin ka je ga sujada. Wasu ka ce an faɗi haka ne li fawasilul ayat, an faɗe shi dan ya daidai da yadda ayoyin suke tafiya ne, amma aslan ba wai ana nufin za a fara yin sujada sannan kuma a fara tsayuwa ba. Waɗannan dukkaninsu rukunai ne da suke cikin sallah. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce an ambaci sujjadan sannan aka ambaci kiyaman. Akwai bayi waɗanda in suna sallah suna daɗewa a tsaye, akwai waɗanda kuma sukan daɗe in sun yi sujada. To me bambanci tsakaninsu? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me Allah ya fi so dangane da sallar dare. Manzon Allah ya ce tulul qiyam, a daɗe a tsaye, abin da Allah ya fi so kenan. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya yi sallah a wata rana, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu sai ya je shiga sallar.
Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya shiga sallah, ana sallah ana sallah, manzo Allah Bakara yake, yana kammala Bakara manzo Allah sai ya shiga suratu An-Nisa'i. A lokacin da ba a shiga suratul Nisa'i ba, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa mai yiwuwa manzon Allah aya 100 zai biya cikin Bakara. Lokacin da manzon Allah ya kai aya 100 sai ya ci gaba, ya ce to wala Allah raba ta zai gida biyu. Lokacin da manzon Allah ya kai rabi sai ya wuce. Har dai Abdullahi dan Mas'ud ya ce to na haƙura, bara dai a gama ta ayi ruku dan na ji kafata ta gaji. Lokacin da manzon Allah ya gama suratul Baqara yayi bismillah sai ya kamo suratul Nisa'i. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to yau na shigo sallah fa. Manzon Allah ya gama suratul Nisa'i gaba ɗayanta, Abdullahi dan Mas'ud ya yi jurewa iya juriya da zai iya. Manzon Allah yana gamawa sai ya dawo kuma suratu Ali Imrana, ita ma aka sauke ta sannan aka yi ruku. Ya ce wannan aikin dan ba ƙara kenan. Wannan sallah annabawa ce wannan. Duk wanda ya shige ta to zai gane ya shiga. Kaga wannan manzon Allah kenan da yafi kowa buƙatar shiga aljanna, wanda shi dan aljanna ne, wanda shi ne shugaban yan aljanna, amma ji yanda yake bauta. Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisi in ba na manta ba daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kan sallah da daddare, ya tsaya tsayuwar da hatta tatawarramu qadamahu, har sai ya zamto kafan manzon Allah kamar ta tsatsage ko tana tsagewa saboda tsayuwa. Aisha matan manzon Allah ta ce ya manzon Allah, dan me yasa kake wahalar da kanka irin wannan wahalarwa? Me zai hana ka huta, ka dinga hutawa? Manzon Allah ya ce da ita afala akunu abdan shakura, shin ba zan zamto bawa mai godiya ga Allah ba tunda ya yi ni annabi, shugaban annabawa, shugaban yan aljanna, ya mun matsayi da darajoji wanda duk duniya a mutane Allah bai yi kamana ba, a mala'ikun Allah ba wanda ya kai matsayi na duk duniya da Allah ya halitta, to sai in dinga bacci kuma? Ya kamata ne in tashi in gode masa. Ya inna Ubangiji ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan, tsayar da dare in ban da kaɗan daga cikin daren ka je ka huta, amma daren ka raya shi, nisfahu, ka dinga yin tsayuwar dare kamar rabin dare, aw inqus minhu qalilan, ko kuma ka dan rage bai kai rabin dare kaɗan ba, a'a auzid alaihi, a'a kai rabin dare kaɗan ma ƙara akan haka, warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani a wannan tsayuwar da za ka yi dalla dalla, ka karanta shi daki daki. Wa min al-layli, in dare yayi, fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ma sai suka yi koyi da shi. Ubangiji ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu, ya ce wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, da wasu tawaga waɗanda suke tare da kai. A ƙarshe mummunai bayan Allah su ma sai Allah ya umarni ga wanda zai iya. Allah yake siffanta mummunai yake cewa kanu qalilan min al-layl ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Da haka waɗannan ayoyi suna tabbatarwa da bayi cewa su ƙoƙari iya ƙoƙarin su su ringa tashi da daddare suna yin sallah ta dare. Wannan ɗin yana ƙarawa bawa matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Ka san a cikin bayan Allah akwai waɗanda tsayuwa tana musu sauƙi, akwai waɗanda kuma sujadar ita ke musu sauƙi. Da haka duk wanda mutum ya samu a ciki sai ya yawaita shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusanci zuwa ga Allah shine lokacin da ya kai goshin shi ya taɓa ƙasa. Da haka yana da kyau musulmi duk inda yake ya sani in ya kai goshin nan nashi ya kai ƙasa, in yana da wata buƙata ya sanar da Allah a irin wannan lokacin. Aya ta gaba Allah ya ce
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ubangiji ya ce wallazina yaquluna rabbana, su bayin nan su ne waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannam, ka kawar da fuskan mu ga barin kallon azaba jahannam, azaba ta wutar jahannama. Inna azabaha kana garama, lalle azabar wutar jahannama kana ya kasance garaman, Laziman la yufariqu ahadan, azaba ce wacce take lizimtar mutum, ba ta rabuwa da shi, duk inda yayi kusan suna tare. Shi yasa suke cewa kullu garimin kad yufariqu garimuhu illa garimu jahannam. Duk wanda ya zamto garim, garim shine kamar a ce wanda ake bi bashi, zai iya yiwuwa wata rana a biya bashin, shikenan wannan bashi ya lallace, ya kare, babu shi. Amma wanda ya zamto za su samu matsala da Allah a filin alkiyama, ya zamto wuta za a sa shi, idan an sa shi a wutar jahannama ya zamto garim a cikin wutar jahannama, to babu ranar rabuwa, ita ba a rabuwa da ita. A nan sun ce wallazina yaquluna rabbana, waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannam. Rabbana da suka ce a wajen nan sai bayi zuwa ga cewa ashe a cikin addu'o'i mafiya girma da ake roƙon Allah da shi akwai rabbana. Dan gashi a daidai waɗanda suke wannan bayan Allah nan suna addu'a suna cewa rabbana. Haka idan ka bi annabawan Allah a cikin Qur'ani zaka fahimci su ma sun yawaita addu'o'i ta hanyar cewa rabbana. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Annabi Ibrahim ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Dan haka rabbana ɗin nan zaka ga ana yawan addu'a da shi a cikin sunaye. Shi sa wasu daga cikin malamai suke cewa yana daga cikin sunayen Allah da ake kira al-ismullahi al-a'zam. A cikin su kuma akwai Allahu, a cikin su kuma akwai Allahumma, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. A cikin su kuma akwai addu'a da wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, ya ji wani ya faɗi, manzon Allah ya ji wani sahabi ya faɗi, ya gama sallah sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah ya ce isauri ka roki abin da kake so, domin wannan kalma da ka ambata yanzu wanda ya shigar da buƙatar shi a tsaka-tsakinta Allah yana karɓan addu'arsa. Ya tabbata cikin littafin Jala'ul Afham fi Fadlis Salati Wassalam na Ibn al-Qayyim, a cikin babuka da yake magana yake cewa duk wanda yake so Allah ya karɓa addu'a shi in yayi, yayin da zai fara addu'ar ya buɗe da yaban Allah da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya sako addu'a shi a tsakiya, in ya je ƙarshe zai rufe ya ƙara yin salati wa manzon Allah, domin alkawarin Allah ne duk wanda ya yi wa manzon Allah salati Allah ya karɓa. To ka gani ka yi salati wa manzon Allah a farkon addu'a ka, sai ka yi salati kuma a ƙarshe, to Allah zai ji kunyar ya karɓi salatin da kai a farko, ya karɓi salatin da kai a ƙarshe, sai a ban ma kuma addu'ar da kai a tsakiya. Allah zai ji kunya haka, zai haɗa ne gaba ɗaya ya ansa. Allah ya taimake mu. Yaquluna rabbana isrif anna azaba jahannama inna azabaha kana garaman. Suka ce bi ma'ana laziman, ai mulaziman, azaba ce wacce ke lizimtan wanda ta haɗu da shi. Allah ka tsare mu. Ubangiji ya tabbatar da wannan a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya ce walahum azabun muqim, suna da azaba wacce take madawwamiya in sun shiga cikin ta. Allah ya tsare mu. Akwai wata aya da Allah yake cewa innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi. Ka gani zama za su na dindindin har abada a ciki. Allah ya tsare mu. Haka Allah Ubangiji yana faɗi a wata aya cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab wa yawma wa nahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Kaga dai inna azabaha kana garama kenan, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Lalle ita wannan wuta da ake magana sa'at ta yi muni matuka ta zamto mustaqarran wa muqama. Wasu daga cikin malamai suka ce mustaqarran wa muqama mutaradifani, kalmomi ne wanda ma'anarsu duk ɗaya ce, kenan ɗaya tana wakiltar ɗayar, sai zamto min babu taukid. Taukidi ko ya kasu gida biyu ne, akwai taukidul ma'nawi, akwai kuma taukidul lafzi. Kalla iza dukatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan taukidi ne lafz, takrarul lafz marratan ba'da ukhra, a maimaita lafazi a ƙara ambatan shi. To kuma akwai kaso na biyu shine taukidul ma'anawi, shine a ƙarfafa kalma ta hanyar kawo wata kalma wacce ta iya ɗaukan ma'anarta, kamar yadda aka kawo a nan kenan. Fassara ta biyu ita ce fassara da muke a wancan satin, innaha sa'at mustaqarran, ita wutar ta yi muni a ce mutum ya zauna wucin gadi. Mummuni musulmi wanda ya shiga wuta za a ɗan kakkaɓe mai zunuban da ya aikata, Aka ce zaka shekara 3 a ciki, Allah ya tsare, ko abin da ya kama da haka, shi gare shi wannan wutar ta zamto zai zauna a cikinta mustaqarran, zai dan zauna na wucin gadi. Wa muqaman, akwai waɗanda in sun shiga kuma dindindin har yanzu, har gobe, har tashin kiyama, har bayan kiyama, har illa ma sha Allah, suna nan khalidina fiha abada. Allah ka tsare. Naka shine wa maqam wa muqama. Aya ta gaba Allah ya ce mene?
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Ubangiji ya ce wallazina idza anfaqu, su waɗannan bayin da ake magana akan su ne waɗanda idza anfaqu, idan za su ciyar, ciyarwa ta iyali, ciyar da dukiya a kowane irin hali, in za su ciyar da dukiyar da Allah ya ba su, lam yusrifu, ba su ɓannatar da ita dukiyar wajen ciyarwa, walam yaqturu, sannan ba su yin ƙoro, wa kana baina zalika qawaman, sukan tsaya ne a tsakanin almubazzaranci da kuma ƙoro, sai su tsaya a tsaka-tsaki kenan, shine wa kana baina zalika qawaman. Imam Shankiti a cikin tafsirin shi mai suna Adwa'ul Bayan ya kawo bayani wanda yake mai faɗi mai gamsarwa, yake cewa yana da kyau duk musulmi ya sani Ubangiji subhanahu wataala bai ba al'ummar musulmi su nemi dukiya ta kowace hanya ba, kamar yadda kuma bai ba su daman su kashe dukiya ta kowane yanayi ba. A'a, Allah ya shar'anta ma, akwai yanda Allah ya shar'anta ma ka nemi dukiya, akwai kuma yanda Allah ya shar'anta ma a wurin kashe dukiyar hanyar zaka bi. Kaga dai wajen neman dukiya Allah ya haramta ma neman abin da yake haram. Haka wajen ciyar da ita dukiyar Allah ya haramta ma ka ciyar da ita ta hanyar haram. Dole ne ka nemi dukiya ta hanyar halal, wajen ciyar da ita ita ma ka ciyar da ita ta hanyar halal. A cikin irin wannan da Allah yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu, ka gani Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, ma'ana wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwu, ma'ana al-fadil, abin da ya daɗu a buƙata ta yau da gobe shi za ku ciyar in za ku ciyar. Haka Ubangiji ya faɗi a wata aya yana cewa da ya ce walam yaqturu, ba su koro, Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsuran. Kada ka saki hannunka wajen ciyarwa gaba ɗaya, duk abin da aka ce kawo ka mika, kare ya zamto ka dunkule hannun kuma a ce kawo kuɗin cefa ne ka ɗauko ₦20 ka ba da. A'a, idan ka duba in akwai 500 ko 200 ka ba da, musamman in akwai abubuwan dai a gida haka. Idan babu kuwa sai ka duba dai abin da yake mafi dacewa ka ba da. Shine lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Waɗannan ayoyin da ke jerin nan wajen a cikin suratul Isra duk sun samu ayoyi da suke fitowa jerin gwanon ma'ana iri ɗaya, kamar yadda Allah yake cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Da haka wajibi ne mutum kenan in zai nemi dukiya ya neme ta ta hanyar halal, in zai kashe dukiyar ma ya kashe ta ta hanyar da take halal. Ya tabbata a cikin tarihi Abdulmalik ibn Marwan Khalifatul Rashid, lokacin da zai ba da auren ɗiyar shi mai suna Fatima zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz, sai ya kira shi ya mai jarabawa. Da ya mai jarabawa sai ce ina so ka bani labari ya ciyarwarka take, ma nafaqatuka, in zaka ciyar da abinci wa iyalai ya kake ciyarwa? Sai ya ce da shi ya amiral mu'minin, nafaqati hasanatun baina sayyi'ataini, ciyarwa ta ni in zan ciyar da iyali na kyakkyawa ce guda ɗaya a cikin ɓanna guda biyu, ita tana tsaka-tsaki. Faqara alaihi qawluhu ta'ala, sai ya karanta masa ayar da wannan muke bayanin ta, sai ya ce domin Allah a Qur'ani yana cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu laifi ne, wa lam yaqturu laifi ne, wa kana baina zalika, yana tsayawa ne tsakanin wancan da wancan, da haka haka ciyarwa na take. Sai ce to wannan ya san aure, zai iya riƙe aure, shi jarabawa da aka mai kenan, sai aka ba shi auren wannan baiwa Allah. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar an samu daga cikin magabata waɗanda da aka tambaye su, kamar Ibn al-Wurd da aka tambaye shi dangane da me zai ce dangane da wannan ayar, sai yake cewa shi ya taɓa tambayan malamai cikin magabata dangane da gini na gida. Idan mutum Allah ya azurta shi da gini da kuɗi zai gina gida, wani irin gida ya kamata ya gina? Idan zai siya tufafin da zai sa sutura, wani iri ya kamata ya siya?
Idan zai ci abinci a gidan shi, wani irin abinci ya kamata ya siyo? Da aka tambaye shi sai ya taɓa tambayan wani magabaci cikin malaman su, sai yake cewa in dai har abin da ya shafi gida ne wanda ba israfi a ciki, ba almubazzaranci a ciki, shine mutum ya gina gida ma sataraka ani shams, gidan da zai iya tsare ka daga zafin rana, wa akannaka min albardi, kuma ya tsare ka lokacin sanyi ne ba za ka ji sanyi ba. Wannan shine gida. Amma duk gidan da ba zai iya bayar da wannan ma'ana ba, ya wuce haka, ba gida ba ne, almubazzaranci ne. Aka na makallahu. Aka tambaye shi dangane da abinci, ya ce duk abinci huwa ma sadda ju'uka, duk abincin da zaka ci ya toshe yunwa da kake ji, wannan shine asali abinci. Amma abin da za a ci malam a zo a aje kwano kala 10, 20, ya ce wannan an shiga wani babi kuma. Wannan kaga su ne masu zuhudin gaske kenan ko. An tambaye shi dangane da sutura da mutum zai sa, ya ce ai sutura ita ce ma satara auratuka, duk abin da zaka sa in dai ya rufe ma al'aura to an gama sutura kuma. Wa adfa'aka min albar, kuma ya zamto in sanyi ya zo ba zai bari ya cutar da kai ba. Wannan ita ce sutura. Su haka suka fahimta. Amma a yau ina suke? Har sun bar duniya, kuma haka suka yi wannan rayuwarsu. Amma akwai laifi idan mutum ya dan tsallaka doriya akan yadda suka faɗi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana da ya masahabban shi magana dangane da abin da ake kira girman kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son masu girman kai. Sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sai ce ya Rasulullah, mu dai muna so mu sanya kaya mai kyau, muna sanya mu sanya tufafi wanda yake mai kyau, duk wanda ya kalla ya burge shi. Manzon Allah sai ya ce wannan ba shi ake nufi girman kai ba. Ai wannan inna Allah jamilun yuhibbul jamal, wannan ado ne, Allah yana son ado. Ba wannan babun na ado malamai sun yi bayani, sun yi rubuce-rubuce cewa babu laifi idan mutum Allah ya yarwata masa ya siya sutura wacce take za a sa ya shigo, ya sa sutura wacce take ta gani ta faɗa daidai gwargwado, amma ba wacce kuma duk wanda ya gani hankalin shi zai buga ce ya siya sutura, a ce nawa ne wannan yadin, ya ce wallahi duk yadi ɗaya 70,000 na siye shi. Yadi nawa ka ɗinka? Ya ce yadi 5 ne. 70,000 so 5 350. Ɗinkin fa, kaga ɗinkin ba aiki, 50,000 na biya aka ɗinka blend. Shi wannan ya zama ɓanna. Wannan wasu daga cikin malamai suka ce ana buƙatar a ƙwace kuɗin shi, a je a kai su baitul mali ko a sa a account, a ƙwace ATM card ɗin shi, a ƙwace transfer code nashi. Duk sanda ya ce zan siya kaya sai a je a siyo mai a bashi. Dan da ce abincin gidana ya ƙare sai a je a siyo a bashi, amma ka a bashi kuɗi ya riƙe da hannun shi, bai iya tasarrufin kuɗin ba. Mummunai Allah ya faɗi yadda suke ciyar da kuɗinsu, kafirai Allah ya faɗi yadda suke ciyar da kuɗinsu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kaga dukiya sun same ta ta hanyar haram, kuma da suka tashi ciyar da ita sun ciyar da ita ta hanyar haram. Amma mummunai sai Allah ya ce in za ku nemi dukiya ku neme ta ta hanyar halal. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, haka Allah ya halatta. Wajen cin dukiya ku sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Haka dukiya za ku kashe ta. Malamai suka sake cewa ita dukiya da Allah yake ba mutum in dai zai yi amfani da ita wajen ciyar da addinin Allah gaba, to bai yi almubazzaranci ba. Ko nawa ya ba da, ko dukiyar gaba ɗaya ya ba da, bai yi almubazzaranci ba. Sun kafa hujja da hadisai da suka tabbata. Hadisin lokacin da za a je yaƙin Tabuka, Sayyidina Abubakar manzon Allah da aka ce a kawo gudunmawa, me ya kawo? Sai ya kawo dukiyar shi baki ɗaya. Manzon Allah ya ce ma za a buƙaita li ahlika, me ka baro wa iyalinka a gida? Ya ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu, na baro musu Allah da manzon Allah a gidan. Madama Allah yana nan, madama akwai manzon Allah, ba za mu yi talauci ba. Umar da ya kawo, me ka baro ma iyalinka a gida? Ya ce na kawo rabin dukiya ta fi sabilillahi wa abqaitu li ahli nisfuha, rabin dukiya kuwa na ban ma iyalaina a gida. Manzon Allah yake ya ce da shi barakallahu laka fi ma a'taita, Allah ya ma albarka cikin abin da ka ba da, kuma ya sanya albarka cikin abin da ka baro musu a gida. Me sayyidina Abubakar ya ba da ya manzon Allah ya kawo? Manzon Allah ya ce a'ata ata bi malihi kullihi. Sayyidina Abubakar ya zo da dukiyar shi gabaki ɗaya, ya ce dukiyar gaba ɗaya ya kawo, ya ce dukiyar shi gaba ɗaya ya kawo. Umar ya ce to, ya ce daga yau ba zan ƙara jayayya da sayyidina Abubakar ba. Ya ce lalle wannan mutum da gaske mutumi ne cikakke da gaske, wannan ba zan ƙara musu ba.
Da haka shi yafi kowa alkhairi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A mummunai Allah ya yi bayani, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah bai ce suna ciyarwa da dukiyar duka ba, a'a, min wani sashe na dukiyar suke ɗauka su ciyar, ba wai duka ba. Allah ya taimake mu. Aya ta gaba Allah ya ce mene?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, bayin Allah nan da ake magana ibadur Rahman, su ne waɗanda ba su kiran wani abin bauta ma Allah tare da Allah subhanahu wataala, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sannan ba su kashe rai wadda Allah ya haramta kisanta. An ko kaga sun yi kisa, to sun yi kisa ne illa bil haqqi, sai in rai wacce take ta cancanci a kashe ta. Wala yaznun, sannan ba su yin zina. Wa mai yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababe da aka ambata, yalqa athama, zai haɗu da sakamakon laifin da ya aikata. Yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyamah, za a nunka, za a rubanya masa azaba a ranar tashin alkiyama. Wa yakhludu fihi muhanan, zai dawwama a cikin wutan nan, zai dawwama a cikin azaban nan in ya shige ta a ranar tashin kiyama, muhanan, yana kaskantacce, yana wulakantacce. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika. Wannan ayar an samu hadisai ingantattu. Hadisi na farko hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, wanda yana cikin Bukhari. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi, lokacin da aka tambayi manzon Allah aka ce ayyu dhanbi a'zam inda Allah, wai wani zunubi yafi kowanne girma ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, mutum ya sanya wa Allah abokin tarayya alhalin Allah shi ya halicce ka. Sai aka tambayi manzon Allah aka ce sai wanne ya manzon Allah? Shi Abdullahi dan Mas'ud shi yayi tambayes, ya ce sai wanne ya manzon Allah? Ya ce an taqtula waladaka khashyata min an yat'ama ma'aka, mutum ya kashe ɗan shi dan kada ya ci abinci tare da shi. Sai ya ce sai wani laifi kuma? Ya ce an tuzani bi halilati jarika, mutum ya yi zina da matan makocin shi. Faqara alaihi qawluhu ta'ala, sai manzon Allah ya biya wa Abdullahi dan Mas'ud wannan ayar, walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Haka an samu hadisi daga Sa'id bin Jubair, Allah ya kara masa yadda, da sanadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wasu Larabawa aka samu sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da suka zo wajen manzon Allah sai suka ce ya Rasulullah, mu muna so mu musulunta, amma muna da wasu ayyuka waɗanda muka aikata a rayuwarmu, ba mu san mun musulunta ya za a yi da su ba. Manzon Allah ya ce wani ayyuka ne? Ya ce ka gan mu nan a cikin mu ba wanda ba a taɓa samu ya yi shirka da Allah ba, duk mun aikata wannan laifin. Na biyu cikin laifuka shine a cikin mu da wuya a ce an cire mutum ɗaya wanda za a ce gashi bai taɓa yin zina ba. A cikin mu da wuya a cire mutum ɗaya wanda a ce bai taɓa yin kisan kai ba. Gashi kuma aya ta sauka an yi bayani cewa wannan manyan laifuka ne. Yanzu ya za a yi kenan? Shin idan mun musulunta waɗannan ayyukan namu ta ya za a kore su? Sai manzon Allah ya biya musu wannan ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce a lokacin Allah ya saukar da waccan ayar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba ce jami'an. Allah yana yafa zunubai duka iza tabal abd, idan bawa ya tuba. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wataala shine mai gafara sannan kuma shine mai jin kan bayi a lokacin da suka tuba. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana. Wannan ayar tana da aya ko a ce ayoyi waɗanda suka yi jerin gwanon ma'ana iri ɗaya da ita cikin suratul Isra'i. Kaga ana an ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun.
Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhanan. An yi magana shirka ita ce farko, haka ne? To abinda zaka tambayi kanka farko, ko da yake bari an fara kawo magana ayoyin can. Can cikin suratul Isra sai Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kaga shirka kenan. Kada a bautawa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, iyaye kuma a kyautata musu. A can gaba cikin suratul Isra'i can Allah sai ya ƙara maimaitawa sai ya ce wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Anan ma da Allah ya kai ƙarshen waɗannan ayoyin, a farko ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara. Can a baya mun biyo ayoyin da sun yi kama da irinsu, in za ku iya tunawa. An yi bayanin cewa bayan Allah su ne waɗanda ba sa ƙwauro wajen ciyarwa, ba kuma sa yin almubazzaranci. A waccan ayar sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci. Ma'ana akwai munasaba na ayoyin in ka kalla. To a nan wajen yanzu tambayar da ke gaba ita ce, bawan Allah mummuni wanda aka ce ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan idza khatabahumul jahiluna qalu salama yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama. Duk waɗannan sifofin na bayan Allah mummune da aka ambato, an gama ambato su kuma sai aka zo ana magana shirka? Me hikimar kawo shirka a nan wajen? Duk wanda aka ce bawan Allah ne, me ya kawo magana shirka? Malamai suka ce ko da bayan Allah sun siffantu da kasancewarsu bayan Allah, to har yanzu dai ana ji musu tsoron shirka. Shi yasa aka daɗa maimaita ta a nan wajen. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba su haɗa Allah da wani wajen bauta. Me yasa? Saboda mafi girman laifi da bawa zai samu Allah da shi a ranar tashin kiyama shine ya isko Allah ya haɗa shi da wani wajen bauta. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani laifi ne fi kowanne girma, sai ya ce a haɗa Allah da wani a wajen bauta. Da haka wannan laifi ne wanda ya kamata kowa ya kula da shi. Sannan shirka ta kasu gida daban-daban. Akwai shirka wacce take babba, wacce tana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, shine kai tsaye mutum ya jingina wani abu na bauta zuwa ga wani wanda ba Allah ba, qat'an wannan shirka ne. Kuma allati tukhrijul insan min al-milla, wacce anil milla, wacce take fitar da mutum daga tafarki na addinin musulunci. Sannan kuma akwai shirka wacce wasu malamai suke cewa karamar shirka ce, kamar yadda ake cewa ka yasirur riya'i, karamar riya, ar-riya'u riya yi dan wani ya gani, shirka ce shi ma, amma karamar riya ita wannan ba ta fitar da mutum daga addinin musulunci. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba su kashe rai da Allah ya ce kada a kashe ta, an kaga sun kashe rai sai dai in ta cancanci kisa. Mun fara bayani a satin da ya wuce dangane da waɗannan ko wane rai ne Allah ya ba da umarni cewa kowace rai ce ta cancanci a kashe ta. Na farkon su shine wanda ya ridda. Mutumin da ya ridda za a kashe shi. Aslan kafin mutum ya shiga addinin musulunci, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa yana da kyau a sanar da shi cewa baka san dokokin musulunci ba, yanzu ne zaka musulunta, ko ka riga ka yi karatu ka gamsu da musulunci shine kake so ka musulunta yanzu. Idan ya ce a bai san dokokin musulunci ba, to wasu suna ce idan an lakana mai kalmar shahada to ya kamata a sanar da shi cewa ka sani nan gaba idan ka ce za ka bar addinin musulunci, doka cewa ta za a kashe ka, kada ka ce ba a ma adalci ba. Wasu suna ganin ya kamata a sanar da shi wannan. A'a, ka je ka natsu, ka yadda shi ne addinin da za ka yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man baddala dinahu faqtuluhu. Duk wanda ya canza addinin shi, ya musanya addinin shi, manzan Allah ya ce ku kashe shi. To amma ba da ya musanya za a kashe shi ba, sannan ba kowa ne zai yi kisan ba. A'a, akwai shugaba ko shine zai yi kisan, da umarnin shi ne za a yi kisan. Sannan ana ba mutum lokaci ya tuba game da wannan laifin da ya yi. Sai na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana daga cikin su cewa wanda, ko a ce malamai sun yi magana cewa wanda ya zagi manzon Allah, dan na faɗi wannan kalmar a satin da ya wuce, wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ya jingina wani abu wanda yake na ɓaci, na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana buƙatar shi ya tuba. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ko ya tuba, in dai har ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah balo balo a fili, duniyar musulunci ta ji ta gani, ya kamata ta hana shi ta hanyar ɗaukan mataki kyakkyawa akan shi, Don gobe kada wani ya sake gangancin yin haka. Ba a taɓa samu a tarihi musulmi ya zagi wani annabi daga cikin annabawa ba da sunan shi ba annaban shi ba ne, ba a taɓa samu ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu ba mu bambancewa, amma sauran fa suna bambancewa, su ce wannan namu ne, wannan ba namu ba ne, wancan nasu ne. Amma al'ummar musulmi ba wanda aka taba samu a ce ya zagi manzon Allah ko ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa. To dan me su ba su gane haka ba, har yanzu ba su tsaya ba? A lokacin da za a yi ɗau mataki irin wannan, wake da alhakin ɗaukan matakin? Amir, khalifa, shugaba, wajibinsa ne a kai mai ƙara cewa mun samu labari wane wanda ba musulmi ba da ke waje kaza, jama'a kaza, al'umma kaza, ya zagi manzan Allah, ya yi ɓatanci zuwa ga manzan Allah. A kawo hujjoji da ke nuna tabbas gashi ya yi, ko dai a kawo bidiyo ko a kawo sauti ko a kawo a jarida, a kawo magana wacce ke tabbatar da tabbas wannan yayi abin. A bincika a samu yakinin yayi, to za a kira shi wannan shugaba, za a gurfanar da shi a kotu, sanar da shi cewa wannan laifin musulmi suna ɗaukan shi a matsayin laifi wanda in mutum ya yi lalle ya shiga huruminsu. Kuma kai da ka shiga hurumin nasu yanzu za ka iya da'awa cewa ai bayan da za a yi amma hukunci tun da kai ba addininsa kake yi ba. Zai iya yiwa ko ba zai yiwu ba? A nan za a ba shi amsa ko ba za a ba shi ba? Za a ba shi amsa. A yanzu hukuncin musulunci ya hau kanka. Me yasa ya hau kanka? Dan ka sa rigan musulmi. Abin da suka fi ko girmamawa a rayuwarsu ka taɓa musu wannan abin. Kaga yanzu kai ka shigo cikin rigar su kenan, kai ka shigo cikin shari'a su, dole ta yi aiki a kanka. Lokacin da ka rayu shekara 20 30 baka taɓa shigowa hurumin su ba, sun taɓa ma magana, sun taɓa cewa za su duke ka ko su nuna ma yatsa, amma kai da kanka yau ka kawo kanka cikin su, ka ambaci annabinsu, ka ci mutuncin mutumin da a duniya ba su da kaman shi. To ka kai ka shigo hurumin su yanzu, da haka dole dokar da suke da ita akan wanda ya ci mutuncin wannan mutumin dole ta yi aiki a kanka. Ai abin a fili yake, inda baka taba shi ba, ba ruwansu da kai. To da haka a nan wajen sai aka kai kotu, kotu sai ta ba shi beli, ta ce ya ba da miliyan 1 za a sake shi, amma kai ya sake. Ba nan wajen babu laifi don wani musulmi ya lallaba ya zagaya ya ɗau mataki, har wurin Allah lada gare shi. Wannan shi zai bayi zuwa ga gobe ba wanda zai ƙara gangancin yin irin wannan a cikinsu. Amma lallai rashin ɗaukan doka da ake yi shi yasa ake ta maimaita abin. An kun lura yana ta maimaituwa, ai ya faru a ƙasa kaza, ai zanen ɓatanci, ai kaza, wannan ya furta kalma kaza, abubuwa ga su nan ka faɗe su san ma shi ita. Rashin ɗaukan dokan shi yasa ake haka. Inda na farko da yayi an ɗau matakin da ya dace, na biyu da yayi aka ɗauka, me zai faru da sauran? Kowa zai kame gaban shi, kowa zai shiga taitayin shi, ya san abu ne wanda yake musulmi sun ɗauke shi da girman matsayi. Allah ya sa mu dace. Abu na uku, almuharaba. Duk wanda ya aka same shi da laifi na almuharaba, shi ma ana kashe shi. Me ma'anar muharaba? Irin mutanen na yanzu da suke wannan ɓannatan da ake yi, duk wanda aka kama a cikinsu ba tare da ya tuba ba, aka gurfanar da shi ba tare da ya tuba ba, to hukuncin shi shine hukuncin kisa. Ubangiji ya faɗi ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Hukunci na farko sai Allah ya ce mene? An yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu a saɓe da juna. Idan an yanke hannun dama sai a yanke kafar hagu, idan an yanke hannun hagu sai a yanke kafar dama, haka. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Da haka daga cikin su kuma haka akwai waɗanda Allah ya rubuta a kashe su a babin kisasi. Duk wanda ya kashe wani, me ya kamata a mai? Shi ma za a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Mun rubuta a cikin littafin a taura gare su cewa annan nafsa bin nafs. Tana ɗaukan hankali na sosai. Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhun was sinna bis sinni wal juruha qisas. A cikin littafin a taura kenan haka aka rubuta wannan hukuncin. Dan haka duk wanda aka same shi ya kashe wani, to shi ma hukuncin shi shine hukuncin kisa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Ma akwai mai tambaya?
Na'am. Na'am? Shiwa. A'a, idan an kashe shi kenan. Dama magana a mai sallah an musulmi ne ya bata taso ba. Amma an rasa yadda za a yi da gawan shi, za a iya haƙa rami a binne shi inda ya dace, inda aka samu. To mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiyan da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Dukkanin mu waɗanda ke da bukatu a wurinka ya Allah ka sani, Allah ka biya musu bukatunsu. Waɗanda suke da damuwoyi Allah ka sani, Allah ka magance musu damuwoyinsu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.